Assalamu alaikum. Za mu shiga, insha Allahu za mu shiga dentition. Dentition yana nufin nau'ukan haƙora na halitta. Akwai kala huɗu. Akwai incisors, akwai canines, na uku akwai premolars da kuma molars. Shi mutum lokacin da aka haife shi har ya mutu yana da wato nau'o'in haƙora guda biyu. Akwai waɗanda suke temporary ne, ana ce musu milk teeth, wanda yana ƙarami yake da su. Sannan kuma akwai permanent teeth ko set kenan. Su haƙora na temporary wanda suke na wucin gadi wanda suke zubewa sun ƙunshi incisors guda huɗu ne, canines guda biyu da kuma premolars guda huɗu a kowane jaw ɗinsa, wato sama da ƙasa kenan, wanda ya kama 20 kenan a two jaws ɗinsa kenan. Amma shi haƙora na dindindin na balaga have to suna da incisors guda huɗu, canines guda biyu, premolars guda biyu da kuma molars guda shida a kowane haƙori kenan, sama da ƙasa kenan, a kowane jaw, upper da lower. Wannan ya kama suna da ainihin haƙora 32 kenan a kowane jaw. Lokacin da yaro ne ya kai shekaru kaman watanni 7 zuwa 8, sai incisors su bayyana. A hankali kuma sai canine ɗin su bayyana, sai premolars. A shekara na biyu kuma, a shekara na biyu kenan premolars suke bayyana. A shekara na shida da bakwai sai haƙora na dindindin, permanent teeth ɗin kenan, sai su fara replacing temporary teeth ɗin. Ma'ana su musanya su wannan haƙora na yarinta kenan. Da lokacin da ya shekara 15, dukkan premolars ɗin da kuma molars wanda aka fi sani da turame na farko da na biyu, duk an cancanza su. Sai na ukun ne bai fito ba. Shi na ukun ana kiransa wisdom teeth ko haƙora na hankali. Sai wajen shekara mutum ya yi shekara 18 zuwa 20. Saboda haka daga wannan shekarar, daga wannan, idan mutum ya rasa haƙorinsa saboda wani cuta ko kuma ya yi hatsari haƙorin ya fita, to fa ba zai sake tohowa ba. Ba zai zama replaced ba. Za mu duba structure of the tooth. To haƙori ɗaya kenan tooth. Teeth haƙora da yawa kenan. Shi dai tooth haƙori consists of three main portion, yana da portion ko sassa guda uku. Akwai crown, akwai neck, akwai root. Shi crown shine yake saman gum. Gum shine dadashi. So crown nan farin kenan da yake saman dadashi. Wanda wani abu fari ya rufe shi wanda ake kira enamel. Shi enamel ɗin ya ƙunshi yawanci calcium salt ne, wato salt ne na calcium. Shi enamel yana kare dentine ne wanda yake ƙasan shi enamel ɗin. Dentine ɗin shine yake producing ɗin enamel ɗin.
Kuma a cikin dentine ɗin akwai pulp cavity wanda yake ƙunshe da jijiyoyin jini da kuma jijiyoyi masu ɗaukan saƙonni. Dentine shi ne mafi ƙarfin da tauri na ɓangaren haƙorin mammals. Idan pulp cavity ya zama yana shan iska haka, iska yana shiga saboda ruɓewar haƙori ko wani ciwon, to mutum zai ji zafi sosai kuma har da ciwon kai. Shi root ɗin haƙori ko jijiyarsa ya shiga sosai, ya kama gam a cikin jawbone, a cikin ƙashi na wato ƙasusuwa na jaw ɗin mutum. Da taimakon wani sinadari, wani abu da ake kira cement. Akwai periodontal membrane wanda ya yi attaching ko ya riƙe ko ya ɗaure shi cement ɗin da tare da jawbone. Shi kuma neck, wato wuya na haƙori ɗin, an rufe shi ne da gum. Shi root ɗin yana cikin jawbone ne, wato yana cikin ƙashi da yake na wato sama da ƙasan baki. Dentition and adaptation of teeth in mammals. So za mu duba dentition, wato nau'in haƙoran nan da muka faɗa, da kuma yadda suka dace da irin abincin da mammals suke ci. Wanda carnivorous, herbivorous da omnivorous kowanne yana da iya number sa da shapes, siffarsa da kuma arrangement ɗin teeth ɗin a jawbone ɗin. So dentition da kuma adaptation na carnivorous kaman dog kenan, ya haƙoransu yake. Su incisors ɗinsu small ne kuma pointed, wato ƙarami ne amma yana da tsini. And chisel like, yayi kaman chisel da kafintoci suke amfani da shi. Wato fiƙa kenan wanda ana ce masa fiƙa. Wanda suke amfani da shi wajen cutting flesh, to wato yanka nama kenan daga cikin ƙashi. Da kuma kama ko riƙe wato abinci ko wani abun, wani prey ɗinsu, wato ko wani abu da za su ci su kama shi da shi. Kuma suna amfani da shi wajen defense, wajen kare kansu. Sannan canines ɗin kuma shi long ne, strong, curved and sharp pointed. Wato kamar siffan wuƙa-wuƙa yake haka, yana da ƙwari kuma ya ɗan lanƙwashe. Sharp ne shi ma, is pointed. Yana da ɗan tsini. Suna amfani da shi ne wajen kashe abin farautarsu, shine prey, da kuma yaga wato tsoka daga cikin jiki. Wato weapons ne, makami ne na offense, na kai hari, and defense, da kare kai. Shi canines kenan, haƙori canines. Sukan amfani da shi wajen riƙe shi abin farautarsu daga ya gudu. To premolars ɗinsu kuma kamar wani flat ne haka a kwance yake, da kuma yakan yana da pointed and sharp cusps. Wato yana da wasu ‘yan abu kaman curve curve haka wanda suke suna da ɗan tsini-tsini a gefensu, on the edges kenan. Shi premolar na ƙarshe wanda yake na sama, upper kenan, da kuma first lower premolar, they are enlarged, wato suna da ɗan girma haka. Ana kiransu carnassial teeth, carnassial teeth.
To su carnassial teeth suna aiki ne kaman scissors, almakashi kenan. A lokacin da suka sliding past each other, suka ɗan gogi juna haka, su wuce juna. Ana amfani da su ne wajen yani yanka manyan tsoka na abinci, na nama, da kuma breaking, wato farfasa da niƙa, wato ƙashi kenan, da kuma tattauna shi da tendons, wato tendons. Su molars cups ne, kamar wasu cups ne. Ana amfani da su na crushing da kuma breaking food, wato a ragargaza abinci kenan, wato abincin kenan, wanda yawanci nama ne da ƙashi. So dental formula na kare shine incisors ɗinsa 3 3 ne, canine ɗinsa 1 1, sama da ƙasa kenan. Premolars ɗinsa 4 4, molars ɗinsa kuma 2 3, wanda gaba ɗaya yana da 42 kenan haƙoransa. Assalamu alaikum.